Duk matan da take yin wa'innan abubuwa guda huɗu da zan lissafa, tana kamar tana gaya wa mijinta cewa ga ƙofa nan a buɗe da ta bashi da dama kuma da ta bashi na ƙaro mata abokiyar zama. Abu guda huɗun nan zan ɗauke su shi ma ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na ɗauka a bidiyon mu na baya. Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Kausar Kabir kamar kowane lokaci. Abu guda huɗu da na faɗa zan ɗauko mana a yau shi ma. Na farko zan ɗauka kulawa. Kulawa. Kamar yadda muka sani, duk namiji yana buƙatar kulawa a gurin matar shi. Kuma kulawan nan, in har mace bata ba wa mijinta kulawan da ya kamata ba, lallai hanya ce buɗaɗɗiya kuma ƙofa ce buɗaɗɗiya da take nuna wa mijinta cewa na fa gaji, ka je ka nemo min wata da za mu zauna tare da ita don ta taimaka min wajen kula min da kai, ni na gaza, ba zan iya ba. Eh mana, ya kalle ni, gaskiya fa na faɗa, ba wai wani magana na ƙirƙiro nawa ƙirƙirarre nake faɗa miki ba, gaskiya ce guda ɗaya wanda ke kanki kin san haka take. Eh, kin sani, ni ma na sani. In kika kula da mijinki, kika kula da damuwar shi, kika kula da abincin shi, shimfiɗan shi, ga ke kanki a matsayinki na mai ɗakin shi, baki da wani ja, baki da wani tababa, kin kula da gida gaba ɗaya, kin kuma kula da mai gida. A matsayinki na mata, a matsayinki ko in ce na mace mai son ta ga kowane lokaci mijinta yana tare da ita. Shin ke kin taɓa sanin cewa rashin kulawa tana lalata zamantakewa a gidan aure? In baki sani ba, yanzu ki sani. Na ɗauki kulawa ne a matsayin abu na farko da zan yi bayani a kai, saboda maza da dama sun rasa kulawa a gurin matayensu. Maza da dama sun rasa wannan kulawan na cewa su ma mazaje ne. Su san cewa su mazaje ne, su san kansu, su san cewa su ma fa ni ma namiji ne. Yanda wannan zai fito cikin walwala da kwanciyar hankali da farin ciki a fuskar shi na cewar ya samu kulawa a gurin uwar ɗaki, mai ɗakin shi, lallai ke ma mijinki yana buƙatar wannan. Walwalar miji shine kulawarki, farin cikin mijinki shine kulawarki, jin daɗin rayuwar mijinki da ci gaban al'amuran rayuwar shi kulawarki ce. Me yasa ba za ki ba shi kulawa ba? Mun san cewa namiji kaman jariri yake. Namiji kaman jariri yake. Eh, kamar jaririn yake mana. Yanda zaki ba wa jariri, kina ba wa jaririn ki kulawa ne don kar ya kwashi wa'insu ƙananan cututtuka, ko kuma kar wani abu ya same shi, kar a ce yau kina zarya asibiti can, kina zarya asibiti can saboda wannan jaririn naki. Haka zalika mijinki ma. In har kika kula da shi kamar jariri, kamar ƙwan da kike so ki dafa baki so ya fashe ba tare da ya tsage ba, kina so in kika dafa shi ki cire shi smooth ba tare da ya samu wani tsage-tsage a jikin shi ba. To haka zaki kula da wannan mijin naki. In kin kula da shi, kin kula da kanki. Kulawar miji, kulawar ki ga miji ita ce farin cikin gidanki. Ta ya zaki kula da shi? Ta kula da abincin shi, wanda na yi bayani a baya. Ki iya girkin, ki iya kulawa da abincin shi. A kowane lokaci ya zo ya same ki, ya tarar da ke cikin tsafta. A kowane lokaci ya zo ya same ki, ya tarar da gidanki cikin tsafta da ƙamshi. A kowane lokaci ya zo ya samu makwancin shi, ya tarar da shi babu wani hayaniya, babu tashin hankali. Kulawarki ita ce gidanki. In na zo na ɗauki na biyu kuma na ce maki bincike. ‘Yar uwa, kina wasa. Kin san illar da bincike yake janyowa kuwa a zamantakewa na aure? Kin san mazaje da dama sun tara mata ne saboda bincike da matayensu ke yi a kansu? Wata mijinta bai isa ya fita ba. Bai isa ba, kamar in na ce bai isa ba, eh, bai isa ba. In ya fita, tana nan tana bibiyar ina mijina yake, me yake yi.
Da wa yake mu'amala, gurin wa ya je, kuma gurin wa zai je. Eh mana, kin zo mijinki baki bashi ya nutsu a waje ba, ya fita. Kin kira, "Kana ina?" Ɗanki ne? Ba fa ɗanki ba ne ba. Me kake yi? A'a. Ɗanki ne? Me nake yi? Ni ɗanki ne? Ba fa ɗanki ba ne ba shi. Baka dawo ba. Me kake yi baka dawo gida ba? Still dai binciken shi kike. Ya ajiye waya, wuf, kin ɗauka. Ya ajiye waya, maybe toilet ya shiga. Ya shiga bayi, kin ɗauki wayar shi. Zir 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 kin bincika. Sharp sharp kin bincika. Ke ba CID ba, ke ba police ba, ke ba wata 'yan bincike ba. Kawai ke dai kawai bincike kike ma mijinki a waya. Shi yana nan hankalin shi a kwance, ke kuma kina nan kina tada ma kanki hankali. Kin gama bincike shi gaba ɗayan shi, kin san me mijinki yake a waje. Wayan miji ai, ɗaukar wayan miji kamar kin ɗaukan ma kanki bom ne da kike so ya tashi da ke, baki shirya ya tashi da ke ba. Kin ɗauki wayan mijinki, kin siyo ma kanki tashin hankali. Tashin hankalin nan kuma shine wannan wayar da kika ɗauka. Na ɗaya, a wayan nan, namiji dai ba za ki taɓa iya raba shi da mace ba. In kina tunanin za ki raba namiji da mace, ba za ki iya ba. Amma kuma za ki ƙoƙarin yanda za ki mijin nan ya zama naki ne fa ke kaɗai. Duk yanda za ki ya zama naki ne ke kaɗai, amma fa ba za ki iya raba namiji da mace ba. Mijinki in kin bincike shi, yanzu kin ɗauki wayan mijinki, kina ɗauka sai kika ga text ɗin wata, ko kuma ma kina ɗauka saƙon wata ne ya shigo, kina ɗauka kamar an ce irin ɗauka ɗin nan, kina ɗauka saƙon wata ya shigo, ya shigo cikin wayar, yana shigowa ke kika fara ganin saƙon kafin shi. Kin san password ɗin mijinki, kina ɗauka kin buɗe wayar shi, kin karanta wannan saƙo. Wataƙila shi baki bar shi ya karanta ba, kin yi deleting saƙon. Ki bar shi ma ya karɓi message ɗin, tunda ba ke aka tura ma ba. Ki bar shi ya karɓa, a ke kin karanta kin yi deleting. Kuma kin sa ma ranki damuwa akan wannan abin da kika karanta. Ke ce cikin chat ɗin shi, chat ɗin mijinki kin duba, message inbox ɗin shi kin duba, wace message ce ya shigo yau, wace message zai shigo, ina zai je anjima, duk a cikin chat ɗin shi zai, wataƙila a chat ne zai ce mata anjima zan zo ƙarfe kaza. Wannan ƙarfe kazan nan yana fita kin dinga kiran shi, ba za ka dawo ba. Irin kamar irin ɗankin nan kina bashi umarni kawai duk inda yake ya dawo gida. Kin gama binciken rayuwar shi, kana ina, me kake yi? Ha ba yar uwata, ha ba yar uwata. Me na bincike? Ki san kanki, ki iya da kanki, ki san kuma me kike yi, ba wai ki bincike shi ba. Ki binciki kanki. Matsalolin duk daga ke ne. Ke fa kika ba da ƙofar nan. Eh, ke ce mana. Ba ni na ba da ƙofa ba. Ke fa kika ba da ƙofa. Da kika ba da ƙofa kika ce lallai yayi wannan abin da kika tarar yana yi. Ke kika sa mijinki ya sa password a waya. Ni na sa shi? Ba ni bace. Ke fa ke ɗin nan ke kika sa shi. Kuma ke ce kike cewa ba ki son kishiya. Batin ke kika ba da ƙofar da za a yi maki kishiya. A farko na yi magana akan rashin iya magana. Rashin iya magana yana taka rawa sosai a wajen shi ma zamantakewar aure. Kuma rashin iya maganan nan shi yayi leading, yayi jagoranci ma miji ya je ne namiji cewa mijinki ya je ya nemi wata. Baki gaya mishi magana mai daɗi ba, ya fita ta gaya mishi. Baki iya girki ba, ya fita ta girka ta bashi. Baki iya kulawa da shi ba, ya fita ana tarairayar shi kamar ɗan jariri, kamar ƙwai da ba a son ya faɗi ya fashe. Ba ki iya nutsuwa ki san wace kanki ba, ita ko ta nutsu, ta san kanta, ta san har mijin naki ma ta riga ta gama karance miki shi. Duk ke fa kaɗai kina nan zaune a cikin gida, ki mai da kanki ke ba mace ba. Baki da bambanci da waccan ɗin nan da kike ɗauka 'yar ƙauye, wacce in ita aka ɗauko miki daga ƙauyen aka kawo miki sai ta fi ki nutsuwa ta karanci waye mijinki. Baki san ita wannan ta wajen da kike rainawa, kike ganin cewa ita bata isa ba kuma bata kai ba, ta fi ki sanin cewa ita ta isa kuma ta kai, kuma ita tana ganin ta a matsayin macen da Kowane namiji zai so, kuma za ta iya kula da kowane irin namiji ya zo gabanta. Ke kuwa kina nan a zaune a gida, ke ba ga gyaran ba, ke ba ga nutsuwa ki fahimci waye mijin naki ba, ke ba ga me mijinki yake so ba, ita kuwa ta san me mijinki yake so.